Karine de Souza, 'yar ƙasar Brazil ɗin da aka yi wa tiyatar fata sama da sau 200. Karine de Souza an yi mata tiyatar fata sama da sau 200 a shekarar 2018 ta haɗu da rabin ranta a dandalin sada zumunta mai suna Edmilson, a inda suka yi aure a shekarar 2020. Daidan wani karkataccen wani, in ji masu iya magana. Wannan wata mata ce 'yar ƙasar Brazil 'yar shekara 34 mai suna Karine de Souza, wacce ta sha fama da tsangwama, amma Allah ya haɗa ta da santalelen saurayi ya aure ta. Tun tana 'yar shekara 3 a duniya ta kamu da wata cutar daji, wato kansa, mai suna xeroderma, wacce duk mutum ɗaya a cikin miliyan ke ɗauke da ita, wanda hakan ya yi sanadiyyar jirkicewar halittar fatarta. Wannan ya janyo ta zama abar tsokana a wurin maƙota har ma dandalin sada zumunta. Kamar yadda ta bayyana wa wata kafar sada zumunta, kafar labarai, cewa mutane suna kiranta da suna zombie, suna kyamatar ta, su ba sa son zama da ita. Emilson, mijin Karina, ya haɗu da ita ne a sanadiyyar karanta rubutunta da ya yi a blog, wanda hakan ya ja hankalinsa ya ji a duk duniya in ba ita ba to sai rijiya. Allah ya albarkace su da samun ƙaruwa ta 'ya'ya uku, sannan suna rayuwarsu ta masoya kamar kowa. Wannan darasi ne ga masu wulaƙanci ga halittar Allah. Babu wanda ya wuce Allah jarabce shi da wata cuta. Daga jaridar Gaskiya Alƙalami Multimedia.